Jama'a, assalamu alaikum. Suna na Kwamar Shehu Sani. A yau na son yi magana ne akan wani bidiyo da na ga ana tararrabawa a kafafen yanan gizo-gizo. Bidiyon da 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi sarkin Sabon Birni, Sarkin Gobir. Wanda a cikin wannan bidiyo, ga dukkan alamu sun yi ne don su ci masa mutunci, su tozarta shi, kuma irin nasu tunanin su isar da saƙo zuwa wurin gwamnati. To, ga duk mai hankali ya san cewa wannan bidiyo ba wai cin mutunci ne kawai ga shi mai martaba sarki ba. Cin mutunci ne ga duk ɗan arewa, cin mutunci ne ga duk musulmi, cin mutunci ne ga duk Hausa Fulani, cin mutunci ne ga duk wani mutum mai imani ko mai hankali ko ɗan ƙasa ko ma wani addini yake kuma daga irin wani ƙabila ne. Ga dukkan alamu ko ga inda suke faɗi, sun yi ne saboda su isar da saƙo. Me ya haɗa shi sarki da jami'an gwamnati kuke ganin sun zalunce ku ko kuma suna muku wani abu wanda ba kwa so? Yau fiye da shekaru 8 zuwa 9 kenan, arewacin Najeriya mun zama dandalin yaƙi na wurin sace mutane da garkuwa da su, wurin yi ma mata fyaɗe, wurin kashe mata da yara, wurin abubuwa na ta'addanci wanda sauran ɓangaren Najeriya ba za a ga ana yin haka ba. To, ga su da suke yin wannan abu, babban saƙo a gare ku, ko babban tambaya da zan yi shi ne, wane kuɗi za a baka da zai sa ka dawwama a duniya har zuwa shekara 100 ko shekara 200? Amma ka sani ko ku sani, duk wani abu da kuka yi akwai rana da zai zo za ku koma ga Ubangijinku. Yau kashe-kashen mutane da sace-sacen mutane da cima mutane mutunci wanda yake mafi yawancinsu talakawa ne, ya zama ruwan dare a arewacin Najeriya. Kuma ga dukkan alamu masu yin waɗannan abubuwa ba wai mutane ne wanda suka fito daga Cotonou ba ko daga Togo ko daga Senegal ko daga Guinea ko daga Kenya ko Uganda. Mafi yawancinsu mutane ne da suke ‘yan uwanmu, addininmu ɗaya, ƙabilanmu ɗaya da ku, sannan kuma daga wuri ɗaya muka fito. Shin babban tambaya da zan muku, haka kuke ganin 'yan kudu ko 'yan waɗansu ƙasashe da suke da matsala da gwamnati haka suke cin mutuncin mutanensu? Me za ka cimma idan ka mace fyaɗe? Me za ka cimma idan ka kashe yaro? Me za ka cimma idan ka ƙona mutane? Me za ka cimma idan ka kama mutum ka wulaƙanta shi, kai bidiyo ka aika ma duniya su gani? Me kake son ka cimma? Kai ba za ka koma ga Ubangijinka ba ne? Yau ko Allah ya ɗauki ransa shi wannan sarki a wannan hali da yake, ya yi mutuwan shahada. Kai kuma fa mutuwan me za ka yi? Amma ya kasance a cewa duk Najeriya nan babu inda mutanen su suke cima nasu mutunci kamar arewacin Najeriya. Wannan ba magana ne na wani shugaban ƙasa ba ko mataimaki ko wani minista ko waɗansu mutane da suka fito da wasu, magana ne namu nan a nan arewacin Najeriya. Haka za mu ci gaba da zama? Yau jihar Katsina ba kwanciyar hankali, daga an kashe wannan sai an sace wannan. Yau jihar Neja ba kwanciyar hankali, daga an kashe wa'annan an sace wa'annan. Yau jihar Sokoto, jihar Kebbi, jihar Kaduna, to uwa uba jihar Zamfara sun zama dandalin yaƙi.
Su wayannan mutane da suke daga wasu ɓangaren Najeriya, idan duka za ku kashe kanku bai dame su ba. Amma kowane ɓangaren Najeriya yanzu, da ɓangaren Yarbawa, da ɓangaren kudu maso kudu, da ɓangaren can Inyamurai, kowanne suna neman su gina ƙasansu, su gina mutanensu, su samu ci gaba a duniya. Amma mu arewacin Najeriya mun zama dandalin yaƙi da kashe-kashe mutane da sace-sace mutane. Don kun kama sarki, kun durƙufar da shi a ƙasa, kun ji mashi ciwo da jini a cikin jikinsa, kai kana ganin ka ci masa mutunci, amma ga wani wanda yake ba ɗan wannan yanki ba ya sani ka ci ma kanka mutunci ne. Domin ka taka mutumin da yake addinin ku ɗaya, ka taka mutumin da yake ƙabilan ku ɗaya, ka taka mutumin da ake ganin uba ne a gare ka, kuma garkuwa ne a gare ka, kuma ka ci mutuncin mutanen da ake ne su ne asalinka. Abubuwan da aka saba yi a arewacin Najeriya ba alheri ba ne a halin yanzu ga mu. Dole mu tashi mu ma kanmu faɗa. Ga ku da kuke wannan abu, idan talauci ya sa ka, me yasa mutanen Chad ba su yi? Me yasa mutanen Congo ba su yi? Me yasa mutanen Angola ba su yi? Me yasa mutanen Gini ba sa yi? Sai mutanen arewacin Najeriya mu ne kaɗai muke yin wannan abubuwan. Shekara nawa za ka yi a duniya? Menene za ka samu? Shekara nawa ya rage maka tukuna da ya rage maka a duniya? Me za ka samu wanda za ka ce ba zai fitar da kai daga cikin, zai fitar da kai daga cikin talauci har ƙarshen rayuwanka, ko 'ya'yanka ko jikokinka? Baka tunanin cewa kai kanka kana da yara, kana da 'yan uwa? Saboda haka ba za mu daina faɗa muku gaskiya ba, kuma ba za mu daina addu'a ga ƙasarmu ba, sannan ba za mu kuma bi ko mu shiru saboda kuna kashe-kashe mutane ba, kuna sace su, kuna garkuwar su. Dan ka kashe mutum ɗaya, akwai mutane miliyoyi. Kai shekara nawa za ka yi? Kai baka tunanin cewa akwai ran za ka koma ga Allahnka. Saboda haka ina kira ga jami'an tsaro na gwamnati da kuma gwamnati gaba ɗaya, a ƙoƙarta inda za a yi a ceto shi mai martaba daga hannun wayannan mutane. Sannan ku kuma kan ku faɗa, ku sako shi ya koma wurin iyalinsa, saboda riƙe shi ba zai kawo ƙarshen matsalanku ba. Kashe shi ba zai kawo ƙarshen matsalanku ba, matsalolinku da kuke fuskanta ba, da kuke ce ko kuke fuskanta. Musguna masa da ci masa mutunci ba zai biya muku buƙatu na duniya ba. Ku sako shi ya koma ga iyalinsa. Amma ga mu al'umma, babu inda za a yi mu yi mubayi'a da ta'addanci ko mai shiru ana ta'addanci, ana kashe mutane, ana sace mutane, ana ci masa mutunci da kowane irin dalili. Manyan arewa, sarakunan arewa, malaman arewa, attajiran arewa, 'yan siyasan arewa, lokaci ya yi da za mu haɗa kai mu yi maganin wannan matsala da yake wannan yanki namu da bai wasu yankuna a Najeriya na ko a Afirka ta Yamma ko a Afirka gaba ɗaya. Domin idan ba mu yi ba, to wannan abu zai wuce wuri har ya kai ga kamar inda aka fara kyaman zuwa wurinmu yanzu, ya lalace, ya kasance ma ba zai iya gyaruwa ba nan da shekara 50 ko shekara 100. Na kira ga jama'a gaba ɗaya mu ci gaba da yi masa addu'a, a yi ma duk wani mutum wanda yake a tsare a hannun waɗannan mutane. Sannan ku da kuke yin wannan abu, ku sani fa duk abin da ka ci gaba da yi, muddin wannan abu ba mai kyau ba ne, akwai ranan da za ka yi da na sanin abin da kake yi. Saboda haka ina fata, ina kuma addu'a Allah ya kuɓutar da shi daga cikin wannan hali. Sannan ku kuma Allah ya ganar da ku, kusan cewa duk yawan mutanen da kuka kashe, duk kuɗaɗen da kuka ansa, Duk musguna mutane da kuka yi, duk cin mutuncin mata da yara da kuka yi da kashe su da ɗiban jinin mutane da kuka dinga yi, ku sani ba abu ne wanda ba zai zo da haƙƙi ba. Ɗanka inda ka yi, to haka Allah zai maka.